Wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna fara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a yau 11 ga watan Rabi'u Awwal, hijira 1444, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Umdatul Ahkam. Muna nan cikin Kitabut Tahara. Satin da ya gabata mun fara babin da yake magana akan ladabai na ainihin shiga ban ɗaki da kuma yanayin yadda ya kamata mutum ya ainihin biya bukatarsa. Mun karanta hadisi na farko, yau za mu tashi hadisi na biyu, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, haka ne? Na bismillah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول، ولا تستدبروها، ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحل قد بنيت نحو الكعبة، فنحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: رقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلاما نحوي معي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. العنزة الحرب الصغيرة، والإداوة إناء صغير من جلد. عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان، وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جمرة رطبا فشقها نصفين، فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. باب السواك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشخص فاه بالسواك.
نعم. قال المؤلف رحمه الله: وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول، ولا تستدبروها، ولكن شرقوا أو غربوا. Wani hadisin na Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa Ga'ita, yayin da ɗayan ku ya nufa ya shiga ban ɗaki domin yin ba haya, fala tastaqbilu alqiblata, kada ya fuskanci alqibla, bi ga'idin, a lokacin da yake ba haya, wala baulin, kada ya fuskanci alqibla a lokacin da yake bawali, wala tastadbiruha, kada ya juya wa alqibla baya a lokacin da yake ba haya ko lokacin da yake bawali, walakin sharriqu aw gharribu, sai dai mutum ya kalli kudu ko arewa. An gane ko? Na wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabin da ya rawaito shi shine sahabin da ake masa lakabi da Abu Ayyub, Abu Ayyub al-Ansari, mutumin Madina kenan ko? Aka ce da mutum Ansar ana nufin mutanen Madina, aka ce Muhajir ana nufin mutanen Makka wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Shi wannan babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikakken sunansa shine Khalid bin Zaid. Khalid bin Zaid shine cikakken sunan Abu Ayyub al-Ansari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, mutanen Madina kafin zuwan Annabi musulunci ya je ya shiga tsakaninsu. An tura Mus'ab bin Umair ya yada musulunci a garin Madina. Musulunci ya karɓi karɓa mai kyau. Da suka ji labarin tahowar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka zo suka ƙoƙarin tarar Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Annabi ya shigo garin Madina. A lokacin da Annabi ya shigo, kowa sai ya nufaci cewa to tunda Annabi ya zo bako, ba shi da gida, ba shi da kaza ba, ni ne zan sauke shi. Kowa sai ji shi zai sauke Annabi sallallahu alaihi wasallama. A daidai wannan lokacin sai aka yi hukunci cewa yanzu a saki taguwa, a duk inda ta je ta kwanta, ƙofar gidan da ta je ta zauna, to a wannan gida za a sauƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ji ƙofar gidansa yana damu ya ga ya zai faru, ta zo ta wuce can, ta wuce can, har sai da ta zo gidan Abu Ayyub al-Ansari. Dattijo ne kuma mara kuɗi kaza haka da sauransu, ta durƙusa a ƙofar gidansa. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a gidansa tsawon wata guda sallallahu alaihi wasallama. Tunda farkon abin da Annabi ya fara yi a garin Madina shine masallaci, shine farkon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ginawa. Sai daga baya sannan ya tunanin ainihin inda zai zauna. To shi ya rawaito mana wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suna cewa ya mutu shekara ta 52. An gani saƙon da hadisin yake isarwa shine ɗaya daga cikin ladaban biyan buƙata. Wannan kuma hadisin yana da kyau, yana da kyau a ce a gurare da yawa ana karantar da shi, hatta masu karanta injiniyoyi da masu karanta kaza, yana da kyau a ce ana biya musu wannan hadisin, a yi musu bayani, a yi musu sharshin sa dalla dalla, don su yi aikin su ala basira. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa idan mutum ya shiga ban ɗaki zai ba haya ko zai bawali, to ba a so ka kalli gabas kana mai ba haya ko kuma ka juya wa gabas baya. Ba a so ka kalli gabas kana bawali ko kuma ka ainihin juyawa gabas baya, ka juyawa gabas baya. Ina fata an gane. Kaga idan injiniya ya san wannan, lokacin da ya zo yin planning na gida, aka zo tsara kaza, da an zo sa toilet sai a sanya ta daidai yadda mutum ba zai kalli gabas ba, ba zai juya mata baya ba. Kaga an hutar da shi, ba magana in ya shiga sai ya tunanin kar kalli gabas. A an riga an rama, an sa an yi direction din daidai yadda ba za a kalli gabas ko a juya wa gabas baya ba. Kai ma za ka gina gida sai ka nemi haka, ka ce to ga yadda nake so a sanya min toilet daidai kaza, daidai da yadda duk wanda ya tsuguna a kai ba zai juya wa gabas baya ba, ba zai ainihin kalli gabas ba. Ina fata an gane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin sharriqu aw garibu. Ma'anar wannan shine sai dai ku kalli gabas ko yamma. Wannan ana magana da mutanen Madina ne. Wanda yake garin Madina idan yana so ya kauce wa alƙibla shine ya kalli gabas ko ya kalli yamma, shine ya kauce wa alƙibla. Amma mu ba muna so mu kauce wa alƙibla shine mu kalli kudu ko arewa. Ai ba muna kallon nan saboda rana tana bullowa ta nan ba ne, ko muna kallon ta saboda sunan ta gabas ba ne. Muna kallon ta ne saboda alƙiblan mu a nan take.
Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, wajen inda ɗakin Ka'aba yake, shi yasa muke kallo. A yau da zaka je wani garin wanda su alƙiblar su ba a nan take ba, nan take, nan din zaka dawo kana koma kana kallo. Ina fata an gane. In ka je garin Makka kuma ba maganar ka ce kaza, kawai Ka'aba za ka fuskanta, kowa da alƙiblar su. Yan nan haka su kallo nan, yan nan haka su kallo nan, yan nan haka su kallo nan, yan can su ma su kallo nan, kowa alƙibla yake juya ya kalla zai yi sallah. Ina fata an gane. Wannan malamai suke cewa za a fahimci girman alƙibla, ma'ana sha'air ne ko sha'ira ce daga cikin sha'air islamiyya, cewa ana so a girmama ta. Har lokacin da kake ba haya sai aka ce karkarin ka kallon alƙibla kana ba haya, domin guri ne musharraf, guri ne maɗaukaki mai girma mai kaza, nan kake kallo ka yi ibada, ka yi kaza, ka yi kaza. To bai kamata kuma a lokacin halin biyan buƙata ya zama ka ƙara fuskantar gurin kana mai biyan buƙatar ka ba. Ina fata an gane. Wannan shine saƙon da hadisin yake ainihin gabatarwa. Hadisi na gaba za mu haɗa shi da wannan mu fitar da wani bayani insha Allah. An Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma qala: رقيت يوما على بيت حفصة فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. متفق عليه. وانا حديث نا عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال yake cewa raqitu yawman ala baiti Hafsa, ya ce wata rana na je gidan Annabi, sai na hau kan ɗakin ‘yar uwata Hafsa. Fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sai na hango Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin banɗaki, ya qadi hajatahu, yana biyan bukatarsa, mustaqbil sha, yana kallon sha, mustadbiral ka'aba, yana juya wa Ka'aba baya. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Marawacin hadisin shine Abdullahi bin Umar, shine Abdullahi bin Umar bin Khattab. Yana ɗaya daga cikin matasan sahabbai wanda suka yi wa addini hidima, addini mai kyau. Babansa shine khalifa na biyu. Abdullahi bin Umar yana daga cikin matasan da suka yi riko da addini da gaske. Na fata an gane, ya yi riko da addini ba da wasa ba. Yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani abu, ya ce mu ba ma tambayar me dalili, ba ma tambayar hikima, kawai aikatawa muke. Na fata an gane. Yawwa, wata rana yana gaya wani yadda ake in ban manta maganar buɗe sallah da ana yin bismillah, ana ta'awizi, ana bismillah lokacin da za a buɗe sallah. Yake gaya masa cewa Abubakar da Umar, a sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba haka suka yi ba. Ya ƙara faɗa, shi ma ya ƙara maimaitawa. A na uku sai da kikirjinsa ya ce ina faɗa maka Annabi ya ce kana cewa da ni Abubakar da Umar. Ya kama sunan babansa haka ya faɗa. Ce ya ina maka magana Annabi kana magana Abubakar da Umar. Haka yake. Abdullahi bin Umar aka ce akwai lokacin da suna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka zo wucewa ta wani guri, reshe ya sauko kan hanya, sai suka sunkuya suka wuce ta ƙarƙashin wannan reshen. Saboda riko da suna na Abdullahi bin Umar, har bayan an sare wannan bishiyar, in ya zo wucewa ta gurin sai ya sunkuya sannan ya wuce. Aka tambaye shi ya ce saboda na ga Annabi ya sunkuya sannan ya wuce, ni ma haka ne. Ina fata an gane. Kun ga riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ne mai ibada, akwai ibada, akwai tsantseni. An so a bashi kalifanci ma ƙarshen rayuwarsa, amma ya ƙi karɓa. Ce ya masa sauƙi a tsora wanda bai cancanta ba, saboda ya ce kan ya karɓa bai san ya zai kwashe ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hajjaju ne ya kashe shi. Allah ya rufa asiri, Allah ya samu dace. Na shi ya rawaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wata rana ya hau kan ɗakin ‘yar uwarsa Hafsa, sai ya ga Annabi yana biyan bukatarsa, ya juya wa Ka'aba baya, sannan kuma yana kallon sha. A wancan hadisin kuma in ba ku manta ba, me aka ce? Kar ka kalli alƙibla, kar kuma ka juya mata baya. A wannan kuma gashi an ce Annabi ya juya wa alƙibla baya yana biyan bukatarsa.
Ya abun yake? Ya zai kamata a fitar da karatun yadda za mu fahimce shi da kyau? Ina fata an gane. Yadda malamai suka faɗa, malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan matsalar, amma abin da suka fitar wanda ya fi fitowa shine suke cewa hadisi na farko yana magana ga wanda yake biyan bukatarsa a waje ba a ginannen guri ba. Kun sa al'adar Larabawa, mutum yakan tafi gona ya je ya biya bukatarsa ya dawo. Kamar mutanen ƙauye, yawanci za ga banɗakai ba sosai ya dame su ba. Sai ka je gida biyar baka samu gida ɗaya da yake da toilet ba. Mutum matsuwa ta kama shi sai dai ya tafi daji da sauransu. To duk mutumin da ya zama fili zai tafi ya biya bukatarsa, wannan haramun ne ya kalli Ka'aba ko kuma ya juya mata baya. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da yake banɗaki ya shiga ginanne wanda aka gine shi tsakaninsa da Ka'aba akwai tsari, ya halatta ya juya wa Ka'aba baya, amma bai halatta ya kalle ta ba. Ina fatan kun gane karatu. Ya halatta ya juya mata baya, shine yadda muka ga Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama a nan, amma bai halatta ya juya kuma ya kalli Ka'aba. Wannan shine yadda malamai suka ainihin haɗa hadisan guda biyu. In kai haka, ka yi aiki da kowane hadisi, saboda kowane hadisi ingantacce ne a cikin hadisan. An gane ko? Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, an Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa gulamin nahwi idawatan min ma wa anazatan fayastanji bil ma. Wani hadisin na Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala, hakika shi yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yadkhulul kala'a, yana tafiya gurin biyan bukatarsa, fa ahmilu ana, sai mu ɗauka ni wa gulamun nahwi, da wani yaro sa'ana, idawatan mimma, salka ta ruwa, wa anaza, da kuma ainihin sanda, fayastanji bilma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama ruwa da wannan ruwan da muka tafi da shi. Kuma in ba ku manta ba, a baya na gaya mana cewa Anas bin Malik yana ɗaya daga cikin wanda mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya yi wa Annabi hidima. Haka ne? To kun ga gashi wannan hadisin ya ƙara fito mana da abu. Anas bin Malik ya ce idan Annabi zai je ya biya bukatarsa, ni nake riƙe masa buta, na tafi da sanda na raka shi. Yadda abun yake shi ne, idan suka tafi da Anas da wannan yaron da suka ɗaukan masa ruwa da sanda, akwai daidai inda Annabi zai ajiye su a gurin. Shi kuma Annabi sai ya ƙara tafiya ya nisa har sai ya zama da su da su kowa baya ganin kowa. Sai Annabi ya ɗauki wannan sandan sai soka shi a cikin ƙasa, sai ɗan samu ɗan ƙyalle sai ya ɗora a kan wannan sandan, sai ya gaba can sai ya biya buƙatarsa. Hikima a nan shine duk wanda ya zo wucewa ya tarar da wannan sandan, to ba zai ƙara gaba ba, saboda ya san akwai wani a gaba yana biyan buƙata, saboda haramun ne a ga al'auran mutum. Saboda haka dole ne kenan mutum in zai buɗe al'aurarsa ya nisa yadda ba mutane. Su kuma kun san farkon lamari, a farkon musulunci babu wadata da yawa, wasu abubuwan ba za su iya samuwa ba. Na Aisha radiyallahu anha ta ce ba mu fara koshi ba sai bayan Khaibar sannan muka fara ci muna koshi. Ta ce amma kafin nan akan iya yin wata guda a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kunna wuta ba, sai dai dabino da ruwa kawai muke ci sallallahu alaihi wasallama. Amma bayan yaƙin Khaibar, to a nan ne ta ce aka samu buɗi, aka samu wadata, aka samu kaza kaza da sauran. Ina fata an gane. To wannan shine ainihin aikin da Anas suke yi wa ko hidima da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su raka shi da wannan ruwa da kuma wannan sanda. Ruwa zai kama ruwa da shi, sanda kuma ga abin da yake ya soka shi ya ɗora kyalle domin kan wani ya tsinkaye zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتنفس من ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه. Wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Qatada al-Ansari shi ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Al-Haris bin Rub'i radiyallahu anhu, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yumsikanna ahadukum dhakrahu bi yamini, bai kamata ɗayan ku ya riƙe al'aurarsa da hannun dama ba, wa huwa yabul, alhalin yana yin bawali, wala yatanaffas wala yatamassa min al-kala'i bi yamini, bai halatta ba ɗayan ku ya shafi gurin ba haya da hannun dama, wala yatanaffas fil ina'i, sannan bai halatta ɗayan ku ya numfashi a cikin kofi ko ƙwaryar shan ruwansa ba. Muttafaqun alayh. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wani hadisin na Al-Haris bin Rubi'i, shine sunan Abi Qatada, shi ake cewa Haris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne kwararre wajen yaki. Haka za ku ga sahabbai, wani an bashi hikima, wani an bashi dukiya, wani an bashi ƙarfi, wani an bashi dabarar yaƙi. Haka Allah ya haɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su, sai addini ya haɓaka ya cika da su sallallahu alaihi wasallam. Haris bin Rubi'i ya ke cewa Faris Rasulullah, mutumin Madina, ya mutu shekara ta 54. Na wannan hadisin, saƙon da yake isarwa yana ƙara tabbatar mana da cewa lalle musulunci ya tanadar mana hannun dama da tayyiba, hannun hagun da kazara, cewa in mutum ya zo yana bawali, da wani hannu ya kamata ya riƙe al'aurarsa? Shine da hannun hagun ɗinsa, bai kamata ya riƙe da hannun dama ba. Ina fata an gane, saboda tsafta, wannan na tsafta ne, wannan kuma in an je gurin kazanta da shi za a yi amfani. Haka idan mutum zai wanke ba haya, bai kamata ya wanke ba haya da hannun dama ba, zai wanke ne da hannun ne da hannunsa na hagu. Ina fata an gane, kamar yadda na faɗa. Sannan malamai suka ce ba a so mutum ya ɗauke hannu. Idan ya ɗora hannunsa ya fara wanke ainihin gurin ba hayansa, ba zai ɗauke hannunsa ba har sai ya tabbatar ya sami yaƙini a zuciyarsa cewa wannan gurin ya tsaftata, sannan ya ɗauke hannunsa. Sannan malamai suke cewa ya halatta lokacin da mutum yake wankewa ya rinka ɗan huro duburarsa kaɗan saboda ya wanke duk wata ƙazanta da komai da yake ciki. Ina fata an gane. Amma duk wannan aikin za a yi shi ne da hannun hagu. An gane, wannan shine sako guda biyu da hadisin yake isarwa. Na farko, cewa kar a kama al'aura da hannun dama ana yin bawali, sannan kar a wanke gurin bahaya da hannun dama. Sako na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bai halatta ba mutum, ko ba a so mutum ya yi numfashi a cikin ruwan da yake sha. Wannan an yi shi ne saboda kariya ga lafiyarka, kada ka ɗebi cuta, kada kaza da sauransu. Ana so mutum idan yana shan ruwa ko ya fara sha ya kai wani mataki, to sai ya cire ruwan daga bakinsa, sai ya numfashi. Daga nan sai ya ƙara komawa, sai ya ƙara sha. Wannan shi ya fi hutu gare ka. Ba a so in ka sa sai ka ga ƙarshen kofin. Ina fata an gane. Allahumma illa in kaɗan ne, dan ka shanye shi ba tare da kayi numfashi ba, ba za ka cutu ba, wannan ya halatta. Amma in dai da yawa za ka sha ka koshi, ana so idan mutum ya sha sai ya ɗauke ya numfashi. In ya ƙara komawa da shi ya ƙara sha, sai ya ainihin ƙara ɗaukewa ya numfashi. Lokacin da muka karanta hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, wanda take cewa Annabi yana fara komai da dama, na muku bayanin cewa an tanaji dama saboda ɗayibat ko, amma na mance abu guda ɗaya, sai bayan mun tashi na tuna cewa ban nuni zuwa gare shi ba, amma yanzu ya faɗo mu cewa akwai wani yanayi da muke shiga, mutanenmu muna cin abinci da hannun hagu, wanda kuma hakan kilaf ne na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine a lokacin da mutum zai sha shayi a kofi da kuma biredi, majority za ga mutum ya riƙe kofin shayin da hannun dama, sai ya riƙe biredi da hannun hagu. In ya kai hagun ya gutsuri biredi, sai ya zuba ainihin hannun dama ya zuba shayi. Kaga yana ta cin abinci da hagun ne bai sani ba. Ina fata an gane, wannan ya saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da ya kamace ka shine ka samu gurin ajiyar biredinka ko wainarka ko ma makamancin haka. Idan ka ɗauki biredi da hannun dama ka ci, sai ka ɗauki kofin shayi da hannun dama ka sha, da haka har ka gama. Ka kiyaye ka'ida, ka bi abin da shari'a ta ce. Ina fata an gane, amma ba daidai ba ne ka rinka cin abinci da hannun hagu. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu qala مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان يمشي فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لم فعلت هذا؟ فقال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. متفق عليه. ولا حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال yake cewa مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta gurin wasu kaburbura guda biyu. Faqal, sai annabi ya ce da sahabbai: innahuma la yu'adhiban. Hakika mutanen wannan kabarin guda biyu yanzu nan azaba ake musu. Wa ma yu'adhibani fi kabir. Abinda ake musu azaba a kai, in na faɗa muku ba za ku kalle shi cewa wani babban abu ba ne. Sai annabi ya fara bayani. Amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikinsu, fa kana la yastatiru min al-bawl, baya kare kansa ga barin fallatsin bawali. In ya bawali ya dawo jikinsa bai kula ba, ya je kuma ya sallah a haka. Wannan shi ya ja masa azabar kabari. Wa amma al-akhar, amma na biyu kuwa, fa kana yamshi bin namima, shi ya kasance shi annamimi ne, yana ɗaukar magana, yana ɗaukar munafunci daga wani zuwa wani. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam fa aqada jaridatan ratba, sai karyo tankar dabino ɗanye, fa shaqqaha nisfain, sai tsaga ta biyu, fa garaza fi kulli qabrin wahid. Wani abin da ya tsaga guda biyu, kowane kabari sai sassoka masa ainihin guda ɗaya. Sai annabi sallallahu faqalu, sai sahabbai suka ce: ya rasulullah, ya annabi sallallahu alaihi wasallam, lima fa'alta hadha? Me yasa kai haka? Qala, sai annabi ya ce: la'allahu yukaffif anhuma, ina sa ran za a saurara da yi musu azaba malam yayi basa, kafin wannan abubuwan su bushe. Idan sun bushe fa za a ci gaba. Allah ya kiyaye mu da azabar kabari. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Abdullahi bin Abbas, mun yi tarjamar sa ne. Abdullahi bin Abbas dan ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane, mutum ne wanda yake su ne masa take da Hibrul Umma, malamin duniya. Abin da ake masa take kenan. Kaf cikin sahabbai ba za ka samu wanda ya kai shi kwarewa da sanin tafsirin Alkur'ani mai girma ba. Ana masa laƙabi da turjimanul Qur'ani. In ka gan shi kamar fassara Qur'ani ce take tafiya. Duk wata aya a cikin Alkur'ani ya san me ma'anarta, a ina ta sauka, wani sako take isarwa. Radiyallahu anhu. Mutum ne mai tsantseni kuma mai taka tsantsan, mai girmama mutane. Baya jin matsayinsa da iliminsa da kaza ya rinka wulaƙanta mutane. Abdullahi bin Abbas baya yin wannan. Yakan je gidan sahabbai koyan karatu lokacin sanyi, zai je ya shimfiɗa tabarma ya zauna a ƙofar gidan mutum, unguwa tana ta tuɗe shi da iska. Idan malamin ya fito ya ce: haba ya bi na ammi Rasulallah, kai ba dan baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallama, me yasa ba za ka zo ka kwankwasa mun ba in fito in yi maka karatu ka tafi gida? Ya ce: a'a, ina yi ne saboda karatu na ya ladabi, ya yi albarka, afwan, ina ladabi ne saboda ilimi na ya yi albarka. Ya kudiddine a ƙofar gida yana jiran a zo a ainihin bashi karatu. Ina fata an gane. Hatta cikin Suratul Kahfi da Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya san adadin su sai yan kaɗan, ya ce ni ina daga cikin kaɗan ɗin. Haka duk wata aya ta Alkur'ani, ko yanzu idan kana karatun tafsiri za ka rinka Ra'ayoyinsa da yawan gaske. Abdullahi bin Abbas ya ce kaza, Abdullahi bin Abbas ya fassara wani gurin da kaza. Ina fata an gane. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya mutu shekara ta 68 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ya yi uwa, idan kuka kalle shi da kyau, Annabi yana gaya mana wasu ɗabi'u guda biyu. Duk wanda yake ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'un, to lallai za a masa azaba a cikin kabari. Kun ga kuma azaba a cikin kabari alama ce ta cewa mutum zai shiga wuta, Allah ya kiyaye. Na fata an gane, za a fara ɗanɗana masa azabar kabari kafin waccan babbar azabar ta zo, Allah ya kiyaye. Abu na farko da aka faɗa a cikin wannan hadisin shine wannan bawan Allah ya kasance baya tsare kansa ga barin tartatsin bawali. Kawai da ya je bawali, sakinsa yake shu ba ko ina ya tarnatsa, sai ya dawo jikinsa, sai ya zo kuma ya sallah da kaya. Na fata an gane. Amma da a ce lokacin da ya taɓa shi ya gane ya sa ruwa, to kun ga wannan da sauƙi, ya riga ya fahimci ina matsalar take, ya tsaftace, ya je ya yi ibadarsa lafiya. Amma mutukar baya kiyayewa, bai san ya zai kaza ba, in ya dawo masa baya gyarawa, ya rinka yin ibada haka, to wannan shine zai jawo mutum azabar kabari, Allah ya kiyaye. Kaga kenan ana buƙatar sanda mutum zai yi bawali ya tabbatar ya tattare jikinsa, ya janye tufarsa gaba ɗaya. Wannan shine zai sa in ya taɓa jikinka zaka ji tsallarsa, zaka ci ƙoƙarin ka sa ruwa ka wanke. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu wanda ko zahira ta biyu wacce take zawo azabar kabari ita ce namima. Me ake nufi da namima? Mu a Hausa mukan ce gulma ko mu ce annamimi. Ina fata an gane, ko gulma ko annamimi. Allah ya sa mu dace. Ita nan namima daban, gulma daban. Ita gulma shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake yi na laifi. Wannan shine gulma, ka ci namansa. Na fata an gane. Yana yin laifin, yana shan taba, sai ka je cikin mutane kai ta ba da labari, ka ce mashayin taba ne, ba shi da kirki, kai ta ba da labarinsa. To wannan shi ake kira gulma. Na fata an gane. Shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya ce: "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan?" Idan ya mutu an yanko namansa an dafa, za ka ci? To me yasa kake cin namansa, kake gulmarsa, kake munafuncinsa? In za ka yi masa addu'a, ka yi masa addu'a. In ba za ka yi masa addu'a ba, kame bakinka. Fal yaqul khairan aw liyasmut. Ko ka faɗa alkhairi ko ka ja bakinka kai shiru. Ina fata an gane. Amma ka rinka yaɗa mutum, kana yama ɗiɗi da shi, kana kaza, kana kaza, to lalle wannan gulma ce. Allah ya kiyaye. Wata rana an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wata baiwa Allah ta shigo ta fita, sai na Aisha take cewa: "Kai, ka ga wata ƴar kusan mace." Annabi ya ce: "To kin ci namanta, kin yi gulmarta, sai kin yi istighfar." Ina fata an gane. Kun ga lafazin da ta faɗa. Ina fata an gane. Kuma mutum ya faɗi wannan ma mu sai dai a maka bara. Ana ganin cewa ya gano, ya gano ta, ya yi kaza kaza da sauransu, ko ba haka ba? Ana ganin cewa ya iya magana ko ya iya kaza da sauransu. Wannan shi ake kira gulma. Malamai sun ce bai halatta ka ci naman mutum ba sai idan maslaha ta hukunta haka. Akwai gurare guda biyu da ya kamata ka yi gulman mutum. Guri na farko shine mutumin da yake mara kirki ne, yana da wata zahira da yake cutar da mutane. Yawanci wasu ba su sani ba, za su iya zuwa sai ya cutar da su. To wannan in ka ba da labari ba komai, don ka ba da labari ne don mutane su tsaru daga sharrinsa. Na fata an gane. Ko kuma yana yin abun a bayyane, baya shakka kowa, baya jin kunyar kowa, irin ba mutunci ɗin nan, shi ma ya kamata ka ba da labarinsa, ka ce wani ba mutumin kirki ba ne, a nisance shi. Ina fata an gane. Mawkifi na biyu wanda gulma ta halatta shine a zo a same ka a ce wani zai auri 'yata, me halinsa? Ko wane yana so zai auri wance, kai kuma kai ne babansa, to wannan da zai aura me halinta? To a wannan mawkifin shari'a ta ce gaskiya za ka faɗa, ba a so kai gulma, ba a so kai karɓa masa asiri. Yana zuwa ka ce, eh, mutumin kirki ne, ko in ce na ce mutumin kirki, abin da na faɗa ai ba haka ba ne, da ta zan ce amma baya cika sallah. Ina fata an gane, ka faɗi gaskiyar. Ko kuma ka ce kai gaskiya marwaci ne, yana da ƙwauro, baya son sakin kuɗinsa ko baya kaza. Ko kuma a kai wani akwai yawan tafiya, Kai kaza kaza, dole ka faɗi gaskiya. In ka rufa musu wani abu ya faru, sai Allah subhanahu wataala ya kama ka. In kun manta ban na gaya muku kissa ta wata baiwa Allah ko ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce wane da wane sun nemi aure na. Manzo Allah ya ce to wane dai ba shi da kuɗi, talaka ne, na gani ba na ganin ki aure shi. Wane kuma sandansa akan kafaɗarsa yake. Sai wasu malaman suka ce mai yana da yawan tafiya, baya yawan zama a gida. Wasu kuma suka ce a yana yawan dukan mata. Shi aka ce sandansa akan kafaɗarsa take. Annabi ya ce gaskiya abin da na fi ganin miki auri Usama. Ya ga wannan yana nuna cewa ya halatta kai gulma, kuma duk abin da annabi yake faɗa da a wani gurin aka faɗa da sai a fassara shi da wani abu na daban, ko ba haka ba? Saboda haka ya halatta a daidai wannan lokacin ka faɗa mutum gaskiya, ka ce gashi gashi, amma in dai ba a wannan mawkifin ba to lalle bai halatta a yi ainihin namima ba. Duk wanda yake namima to lalle Allah zai kama shi, za a masa azaba tun daga kabari. Sannan malamai suke cewa ita wannan namima sai idan ka yi ta da niyyar barna, ka ɗauki maganar wane ka kai wane domin barna ta faru a tsakaninsu, wannan ita ake kira namima. Da yiwuwar ka yi amma ba da niyyar barna ba. Wal'alla za ka je ka faɗa wa mutum ko ka daidaita su ko ka yi kaza, sai ka ɗauki maganar wannan ka kai wannan. Ko a'a ya faɗa maka wani abu amma a cikin maganar akwai matsalar da shi wancan za ta iya cutar da shi, sai ka same shi ka ce to kaga wani fa ya ce kaza ya ce kaza, amma ni ina ganin ba haka ba ne, ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Kai ba kana yi ba ne dan ka haɗa su faɗa ko dan su yi rigima, a'a dan ya kula kada ya je ya faɗa wancan tarkon da shi wannan bawan Allah ya kafa masa. Allah ya samu dace. Saboda haka sai annabi ya ƙoƙari ya dasa waɗannan abubuwan guda biyu, ya ce wala Allah za a dakata da yi musu azaba kafin abin ya bushe. Akwai abin da zan ƙara cirantar mana a cikin wannan hadisi. Allah madaukakin sarki ya gaya mana alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibu, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba subhanahu wataala, shi shi kadai. Ina fata an gane, ba wanda ya san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. A cikin Qur'ani an gaya mana annabi ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani ad-durr. Da na san gaibu to ai ba sai na ta yin aiki ina ta wahala ba da sauransu. Sannan da ba zan yi bacin rai ba, kafin bacin ran ya zo sai in guje. Ko ba haka ba ne? Yanzu idan mutum ya san ga mota nan za ta buge shi, sai ya ki tafiya, sai ya tsaya ko ya gudu, ko ba haka ba? Sai yasa majoratin wanda za ka ji ya ce mota ta buge shi bai ko ya ce ganin sai a kwance kawai. Abin da zai ce ko jiya ana kai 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 kawai sai ya gan shi a asibiti. Ina fata an gane. Saboda haka annabi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu da duk wannan matsalolin da ya gamu da su na rayuwa duk sai ya kauce musu. Amma sai Allah ya ce illa man irtada min rasul, sai wanda muka yarda wa annabi, muka sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan Allah ya sanar da annabi gaibu, sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai, har yanzu wannan abun gaibu ne? Ya tashi daga gaibu, ya zama ilimi. Kun gane karatun kuwa? Gaibu shine abin da ba sani ba, to wannan an san shi, yanzu har yanzu gaibu ne? Ya tashi daga gaibu. Kun ga waɗannan bayan Allah, ya aka yi annabi ya san cewa an yi musu azaba a cikin kabari? Mala'iku suka ba shi labari. Allah ya tura aka gaya masa yanzu an yi musu azaba a cikin kabari. Sai kuma ya faɗa wa sahabbai wannan kaburburan guda biyu yanzu an yi musu azaba. To idan da wannan kafake kace annabi ya san gaibu, kaf sahabbai ma sun san gaibu, mu ma mun sani. Ko ba haka ba ne? Tun da gashi mun sani ga wasu kabarai guda biyu an yi musu azaba, ba wanda kuma ya sai gano azabar kabari sai Allah subhanahu wataala shi shi kadai, sai mala'ikun da suke. Saboda haka ya ƴan uwa, haka zaka rinka bin karatu daki daki. In dai zaka bi karatu da niyyar ka fahimta, da niyyar ka gane gaskiya, to za ga gaskiya tana ta zuwa maka kana gane ta. Amma in dai baka bi shi da niyyar haka ba, to za a yi ta jefa ka a duhu. Dan an ce annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba, me aka rage shi da shi a darajarsa da kimarsa? Ba wani abu da ka rage annabi da shi. Sannan cika da adalci shine ka ajiye annabi sallallahu alaihi wasallama a mawqifin da Allah da ya halicce shi ya ajiye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku wuce gona da iri a kaina kamar yadda nasara suka wuce gona da iri akan Nana Isa dan Maryam. Da ya ce qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce da ni ni bawan Allah ne kuma manzon Allah, kar ku ce ni Allah ne, ku ce ku kira ni da bawan Allah, shi na fi so. Ku Ce kuma ni ma'aiki ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Amma da yawa sai ga an makale, ana ta kaza, ana ta cewa annabi ya san gaibu kaza kaza, illa man irtada min rasuli fa innahu kaza kaza da sauran. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba a babi ne ko babu suwak, babin da yake magana akan aswaki. Kun ga magana ta an gama magana alwala, yanzu za a yi magana suwak. Kaga ashe kenan ba a yin aswaki a cikin alwala, sai dai a yi shi kafin ko bayan. Hadisi na farko, an Abi Huraira radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak ma'a kulli wudu'in inda kulli salatin. Muttafaqun alayh. Sallallahu alaihi wa sallam. Wato annabi akwai hikima, akwai kuma larabci da iya bayani, ba wanda ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bari ku ji hadisin nan Abu Hurairah ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laula an ashukka ala ummati, da ba dan kai in tsananta wa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwak, da na umarce su da yin aswaki ma'a kulli wudu'in, duk lokacin da za su yi alwala, inda kulli salatin, a duk sanda za su yi sallah. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Kun ga tausayin annabi sallallahu alaihi wasallama gare mu, yana jin tsoron kai ya faɗa a wajabta mana sai kuma mu zo mu kasa. In mun zo magana akan azumi, za ku ga yadda annabi yake fitowa sallar tarawihi a halin yana raye, yake fitowa masallaci a jami, saboda yana jin tsoron ka a ce tarawihi wajibi ce kuma mu zo mu kasa. Sai annabi ya ƙi, ya koma ya ci gaba da yin abinsa a ainihin gida. To haka nan ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi ya sanya mana cewa asuwaki za a yi shi duk sanda za a yi alwala, a ce wajibi ne, mu kuma mu zo mu kasa yi. Duba mu wani sai alwala 10 ma bai asuwaki ne ba, ko ba haka ba? Da an ce wajibi ne, kaga ba akalla sai ga an samu matsala, sai ga ana ta yin alwalan ba ta yiwuwa ko makamancin haka. Sai zama sunna ne daga cikin sunnoni. A hadisin aka ce ma'a kulli wudu, duk sanda za su yi alwala, ma'ana in za ka yi alwala ka ɗauko asuwaki sai ka fara yi, sannan sai ka ɗaura alwala. Sai kuma aka ce gaba ta gaba, inda kulli salat, duk sanda za ka yi sallah ko da kana da alwala, ya halatta ka zaro asuwakinka a cuka goge bakinka, sai ka sa ruwa ka kurkure, sai ka zo a tada sallah. Ina fata an gane, saboda me? Innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da Allah. To sai ka tafi gurin Allah bakin ka tsaf da sauransu. Idan mutum yana karanta Alqur'ani, an ce an halicci wata mala'iku za su zo su zauna kusa da kai, kana karantawa suna saurara, kana yi suna mutuwa kusa da kai, kana yi suna mutuwa kusa da kai, har sai ta kai mala'ikan ya sa baki a cikin bakinka, duk yawon da yake tsattuwa da wani harafi da kaza na Qur'ani yana komawa cikin bakinsa. Kaga kuma hadisi ya tabbata cewa mala'iku suna cutuwa da irin abin da yake cutar da ɗan adam. To kaga kai ma in baka tsaftace bakinka ba, dole za su zo su saurari karatun Qur'anin ka, za kuma su sha warin baki. Ina fata an gane. Amma ka tsaftace bakinka shikenan tsaf, ba za ka cutar da su ba, za su saurari karatunka a nutse da sauransu. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za mu je sallah ko alwala, in za mu yi alwala mu yi aswaki. Haka mutum sai ya duba a karan kansa, sai ya tsara lokacin asuwakinsa daidai da yadda bakinsa zai samu tsafta. Sau uku za ka yi, sau biyu za ka yi, sau kaza za ka yi da sauransu, sai ka kiyaye. Sannan sai ka bi shawarwarin da likitoci suka bayar, kamar yadda hadisi na gaba zai faɗa mana lokaci na farko da ya kamata mutum ya fara yin asuwaki. Sannan akwai idan mutum zai kwanta bacci, in baka da ganda, ya halatta duk wani abu da yake cikin bakinka na abinci na kaza da ka ci sai ka goge, sai ka je ka kwanta, sai ka tashi lafiya lau. Za ka samu sauƙin cututtukan haƙori da kaza da sauransu. Allah ya samu dace. Da yawa dama an ce 'yan ƙauye sukan yi ciwon haƙori saboda rashin asuwaki, ba sa goge bakinsu, ba sa kaza, duk datti da waye sai ya zo sai haƙorin ya fara tsutsa da kaza, sai su ta samu matsala. Allah ya kiyaye. Hadisi na gaba, an Huzaifa bin Yaman qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak.
Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa bin Yaman shi ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan qama min al-layl, idan ya miƙe da daddare ya farka da asuba kenan, ya shusu fahu biswak, farkon abin da yake shine aswaki, yana goge bakinsa da aswaki. Qala al-muallif, akwai alam babu. To, Huzaifa bin Yaman ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma na jiki-jiki ne, domin shi ne wanda ake cewa sahibu sirrin Rasul sallallahu alaihi wasallam, shi ne wanda Annabi ya sirri da shi, sirrin da ba a yi da Sayyidina Abubakar ba, ba a yi da Sayyidina Umar ba, ba a yi da Sayyidina Usman ba, ba a yi da Sayyidina Ali ba. Ya Huzaifa kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sirrin da shi. Annabi yana yin sirri da shi su biyu, iya su kadai suka sani. A farkon al'amari da munafukai suka ta cutar da musulunci, an yaƙe su, daga baya aka kai wani mataki da aka kori wasu. Ana zaune a masallaci, Annabi ya ce, wani tashi ka fita, kai munafiki ne, kai ma wani tashi ka fita, kai munafiki ne. So da duk da za a yi addini, kai duk da ma za a yi tafiya, to wannan tafiyar ba ta rasa munafukai yan zagon ƙasa. Akwai waɗanda su so suke abin ya rushe ta bari kada kowa ya samu, tun da su sun rasa. Akwai kuma masu yi fi sabilillahi. To dole ne sai mutum ya rayu da irin wannan. In baka wasa ba, hatta a cikin gidanka sai ka samu irin wannan. Akwai waɗanda so suke gidan ya rushe, wasu kuma so suke a zauna lafiya, wasu kaza. Hatta a kasuwancinka sai ka gamu da irin wannan. Akwai wanda so yake a kore ka, ko so yake kai asara, ko kai gobara, ko kai kaza da sauransu. Ko dole sai ka rayu da haka. Sai dai abin ake so hikima, hikima. Duk mutumin da cutarsa da matsalarsa ba ta fito maka fili ba, kai ma kar ka fito masa da adawar ka fili. Ta ba ta gani dan da yiwuwar suke cewa da yawa maki yana komawa masoyi, masoyi kuma yakan koma maki. Ta ba ta gani sai da kai ma sai ka yi bil hikima, sai ka yi daidai da kada ka yi yadda za ka yi ta kaza, ka yi ta samun matsala haka haka da sauransu. To ragowar munafukan da suka rage wanda ba a kore su ba, Annabi sai ya kirawo Huzaifa ya ce, bari in gaya maka sunan ragowar munafukan da suka rage a cikin musulunci, da wane da wane da wane da wane da wane. Iya shi kaɗai aka gaya wa, kuma sahabbai sun san an gaya wa Huzaifa ragowar waɗannan munafukan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, bari ku ji imani irin na Sayyidina Umar, ya tafi gurin Huzaifa yake tambayarsa ya faɗa masa sunan ragowar munafukan da suka rage. Ya ce, a'a, ba zan faɗa maka sirrin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, to dan Allah ka taimaka min ka faɗa min dani a ciki. Ku ji Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wai dani a ciki. Huzaifa ya ce, zan faɗa maka amma ba zan ƙara faɗa wani bayan kai ba. Ya ce, babu kai a ciki. Sai na Umar sai ya yi dabara. Kun san shi da munafiki da mushriki, in ya mutu ka je kai masa sallah ko ka je makabarta ko kai kaza, to fa daidai yake da ka binne ka kai gara ma ka binne kaza ko ka binne jaki, wala Allah za ka samu lada, ka ɗauki wa mutane kai yi musu wari, amma shi ba ladan da za ka samu. Duk wannan kiraɗin da kira ɗani, babu wani kiraɗi da kira ɗani a nan. Sai na Umar ya ce, sai na rinka dabara, da na ji an ce mutum ya mutu ina da tantama a kansa, sai in makale a gida, sai in tura mu gani Huzaifa ya fito. In aka ce Huzaifa ya fito wurin sallah sai in fito, Huzaifa bai fito ba sai in buya a gida. Ni ba zan fito ba, na sa akwai matsala. Ina fata an gane. Wannan shine Huzaifa bin Yaman, sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce farkon abin da Annabi yake fara yi idan ya tashi da daddare shine aswaki. Kun ga a nan ma muna da matsala. Da yawa muna tashi ƙoƙari muke mu yi alwala mu tafi masallaci. Har ka zauna ka karanta Qur'ani, ka yi azkar, ka yi komai, sai ka koma ƙarfe 8, ƙarfe 9, in za ka yi break sai ka je ka ɗauko makilin da kofi da kaza, ka zo ka yi kaza, sai kuma ka je ka yi break. An saba sunna, ba haka sunna ta ce ba. Farkon abin da za ka fara yi da safe shine ka fara asuwaki. Wannan kuma baya hana ka aikata ko abin da malamai suka faɗa na cewa ana so kana tashi da safe ka sha ruwa. Wannan baya hana, wannan ba laifi ba ne. Kana tashi alal aƙalli ka samu ruwa rabin kwano, Ka sha. Akwai wani adadin kwanaki idan ka sha zai saita maka siga. Akwai wani adadin kwanaki idan ka sha zai maka maganin basir. Akwai wani adadin kwanaki yana dai ƙara lafiya sosai ga mutum. Ce kana tashi ka rinka samun wannan ruwa, inda za ka iya ka samu ka sha, bai hana ba. Bayan ka sha ruwan sai ka nemo asuwaki, sai ka tsaftace bakinka. Wannan zai sa maka nishaɗi, duk wani magagin bacci da wata kasala da waye duk za su kauce. Sannan sai ka tafi ka tada sallar asuba kana mene? Kana mai tsarki, mai tsarkakewa. Tunda kun san a cikin sallolin ma da sallar asuba da sallar la'asar sun fi raguwar sallolin, domin su mala'ikun da suke zuwa daban ne. Ina fata an gane, mala'ikun da suke zuwa daban ne. Ina fata an gane. Allah ya ce ne wa Qur'an fajr ko inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Mala'iku suna zuwa sallar asuba na daban, sai kuma su zo da la'asar. Wanda suka zo da asuba za su zauna tattare da kai har la'asar. Idan la'asar kai sai su tafi, sai wasu su sauko da la'asar za su zauna da kai har wata asuba ɗin. To idan da asuba kana masallaci kana sallah, da la'asar ma kana masallaci kana sallah, in na asuba suka tafi sai Allah ya tambaye su, ya kuka baro bawa na? Sai su ce mun je yana sallah mun baro shi yana sallah, mun je yana la'asar mun baro shi yana asuba. Su ma na la'asar suna zuwa za su ce mun je yana sallah mun baro shi yana sallah, mun je yana asuba mun baro shi yana la'asar. Ina fata an gane. Saboda kun ga irin wannan yanayin yana da kyau mutum ya shirya wa kansa, kai har turare bayan asuwaki ya halatta za ka je sallah asuba ka goga a jikinka, don ka rinka jin cewa yanzu na nufaci tafiya wata ibada, wani kaza zan je in yi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Daga farkon abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni shine aswa, ni ainihin aswaki. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Nan kuma za mu dakata insha Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai tambayar kamala wacce ka yi jiya, bayan na tashi na yi tunani a kanta, kuma nake ganin wanda ya faɗa maka wal Allah za a iya masa uzuri cewa akwai addu'ar da yake nufi magana.